Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum masoyana na Nijar duka baki ɗaya, babba da yaro, maza da yara, kowa da kowa, ban tsabari ko mutum guda ɗaya ba. Kuna tare da ni dai ɗan Nijar ne, kuma a cikin Maraɗi insha Allah. Ɗan Nijar ne cikakken asali insha Allah, daga nan birnin Travelers Libya. Za ni bayani ne akan mutum guda uku: Bazoum da Mahamadou Issoufou da Macron ga na Faransa. Wato Bazoum da aka mishi kudeta, Bazoum ya kamata kai haƙuri. A ta dalilin ka ne jama'a ma suka fahimci rayuwa kuma suka fahimci ƙara su kwato wa kansu ‘yanci, sabida kai gani ba za ka iya ba. Saboda an kawo maka abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce an magance kamar da Abdurrahman Tchiani ya faɗa. Amma duka ba a maganin komi da komi ba. An aza ka samun mulki ne kuma Muhammadu Issoufou ne aza ka. To, tafiya ta yi tafiya, saboda Allah ya ka zuciya imani da tausayi, kai ka kai kare 'yan ƙasar Nijar a sa musu 'yancin kansu. Magana da kai wadda ka ce za ka canza kuɗi ma na Nijar, sannan kuma a matsala ya kalilin ta rage a dace ta da Faransa a wannan lokacin, daga wannan bayanin ka sake wani ba. Duka ina bibiyar labaru. To yanzu Abdulrahman Tchiani ya zo, shi ɗan ƙasar Nijar ne, kuma jama'a suna zargin ka, suna cewa ba ɗan Nijar ba ne ba. Me yasa za ka ce dole sai an maido ma da kujerarka? Kenan abin da ya fi, kai haƙuri kawai, ka miƙa kai, kai fatan alkhairi ga wannan gwamnati. Ko ba haka ba? Sabida watakila shi ya fi ka kishin ƙasar Nijar, kuma shi wanne ya hito ne zai kwata mai 'yan Nijar 'yancin kansu, ko ta hannun waya ko ta hannun daɗi, amma da ikon Allah cikin daɗi ba cikin waya ba. Abdulrahman Tchiani. Da haka ni dai shawara ta wadda zan baka, Bazoum, ka yi haƙuri da mulkin Nijar kawai. Masoya na, magana ta gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sannan abu na gaba, Malle Mahamadou Issoufou babu wanda zai yarda da shi a matsayin wanda zai ba da goyon baya akan gwamnati da sauransu. Bazoum, Mahamadou Issoufou abu guda ɗaya ne ya dace da shi kawai, a ce yana rufe. Saboda me yasa? Mahamadou Issoufou ko a mulkin shi kowa ga irin wayar da kowa ya sha. Tun ma mu 'yan kawai mu shan wahala. Mulkin Mahamadou Issoufou na ga mace irin masu ɗauko gari na wake haka su tauka su suna tuya. Mace wuto ta ɗauko tiya biyu duka ta wake ta zo kasuwa, amma wai sai a zo a ce sai an mata takarda. Mulkin Mahamadou Issoufou na ga wannan da idona. Da idona. Wadda in ta zo tana shan hayaƙi tana menene, ba ta wuce ta haɗa abin jikka 5 ba ko jikka 3, an zo an ce takarda ake so ta bada.
Ta jikka 10.
Wannan mulki ne a ce jikka 5 ma ta bada ko jikka 10. Ka je da amalanken ka kasuwa, in ba ka da takarda su gabatar faleci taya mutum za su kwancewa. Wannan baƙin ciki a ina? Mulkin Mahamadou Issoufou nan ne na ga wannan. Ni rabona da Nijar yau shekara 9 kenan ina a cikin Libya. Matasa ba su da aikin yin su nan sai yawo suke a cikin ƙasashen duniya, ba ilimi, rayuwarsu kawai ta miƙa ga neman kuɗi, suna shiga hallaka. Abdurrahman Tchiani, karkare da alaƙa Mahamadou Issoufou. Mahamadou Issoufou ya ba bakire da kuɗin ƙasa. Sannan kuma zan dawo bayanin Macron ƙasar Faransa. Kowa ya sani 'yan Nijar, Mahamadou Issoufou da Bazoum Barwan Macron ne. Kuma da arzikin Nijar Faransa suke ƙoƙarin su gina, wai ba Nijar ba. Saboda wancan Macron shine mai gidansu. Ko me za su yi da izinin shi. Kenan su ba wai a'a ƙoƙarin su ga ma talaka aiki ko Nijar ta zama wani abu, a'a, su gare su duk ɗai, tunda dai su aza su ne aka yi. Wannan azzalumai ne. Yanzu irin wannan shugaban za mu yarda da shi, za mu yarda da su su haɗa alaƙa da gwamnatin da muke ga zaɓaɓɓa ce kuma ta gari ce mai adalci? Kenan ya kamata a ce wannan gwamnati ta yanzu, Abdulrahman Tiani ya samu yabo mai yawa, kuma mutanen ƙasa kuna son shi baki ɗaya. Don haka alaƙa shi da Mahamadou Issoufou a raba ta. Kuma Mahamadou Issoufou idan har bai maido wa mutane dukiyar ƙasar Nijar ba, to a kurhe shi ko ya kasansu. Saboda Mahamadou Issoufou duka shi ya yi mafarin kawo 'yan ta'adda da mini da sauransu duka. Kuma duka in ka ga an ce wani ɗan ta'adda ko wani ɗan Boko Haram ko ɗan mini ne, duka da sa hannun Macron ne, ko ba haka ba? To ina muku fatan alkhairi. Wannan jawabi ne nau. Kuna tare da Sa'idu Sani, wannan ake cewa Idu'a. Insha Allah, godiya nake a Maradi, Nijar.
To wannan kenan saƙon ɗaya daga cikin mutanen jamhuriyar Nijar kenan mazauna Libya, wanda suka tofa albarkacin bakinsu dangane da halin da ake ciki kamar yadda kuka ji. To tun bayan juyin mulki dai na hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, al'ummar jamhuriyar Nijar suke tofa albarkacin bakinsu wajen ganin cewar mutanen nan na demokuraɗiyya ba abin da suka amfana musu, babu wani abin ku zo mu gani tun bayan mulkin demokuraɗiyya. Sai gashi a yanzu haka dai al'amari ya canja, shugaba Janar Tchiani ya karɓi ƙasar, ana ta samun yabo da kuma godiya daga gare shi, yayin da ake ta kwayewa Muhammad Bazoum da Mahamadou Issoufou baya dangane da goyon baya da suke bawa shugaba Macron, domin babu wani abu da zai amfanar da su face su lalata tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, sannan kuma su azurta ƙasar Faransan, kamar yadda dai al'umma suke ta wakacewa tashi wajen ganin cewar hakan bata kasance ba, wanda ala ayyi halin dai mutane na tura zazzafan saƙonninsu dangane da waɗannan 'yan siyasa na jamhuriyar Nijar. To kamar yadda dai Malam Sa'idu da Kamar dai ya bayyana ra'ayinsa dangane da waɗannan mutum ukun da kuka ji, to haka dai ilahirin al'ummar Nijar da dama suke ta kyautata zato ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da ɗebe tsammani ga shugaba Mahamadou Issoufou da kuma shugaba Muhammad Bazoum. Ala ayyi halin dai babu abin da za mu ce sai dai mu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin. Janar Abdurrahmani Tchiani, Allah ya taya ka riƙo kamar yadda al'umman jamhuriyar Nijar suke maka addu'a da fatan alkhairi. To Allah Ubangiji ya sa ka fitar da su kunya, tare da fatan Allah ya karya dukkan maƙiya da kuma azzalumai da ke ƙoƙarin rusa dukkan ƙasashen Afirka, musamman jamhuriyar Nijar da ma Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna godiya idan wannan shine farkon kasancewarka, to za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani saƙo ko kuma na rahoto ko wata mahanga, ka iya turo mana ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya. Da haka da haka sai mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.